Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu al-atammani al-akmalani ala khairi khalqillahi ajma'in, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'adu, yan uwa masu kallo da sauraron mu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barkanmu da sake haɗuwa a cikin shirin mu na masoya Ahlul Baiti. Wannan shirin na masoya Ahlul Baiti shiri ne wanda muke yi domin ya kawo muku ma'anar su wane ne Ahlul Baiti, menene falala Ahlul Baiti, wani irin darasi za mu koyo daga rayuwarsu, menene wanda yake wajibi a kan mu game da Ahlul Baiti. Kuma wannan shirin yana zo muku cikin wannan watan mai albarka, watan Ramadan, watan Alƙur'ani, watan salati, watan ambaton Allah, watan sadaka, watan yawaita ayyuka alkhairi, watan da Allah ke yanta bayi daga wuta. Muna roƙo Allah ya yanta mu daga wuta, Allah ya haramta mu wuta naman mu. Yan uwa bayan Allah, a shiri na farko mun yi magana game da ma'ana Ahlul Baiti, mun yi magana game da menene ahalu, menene alu, kuma ya ake amfani da ahalu, ya ake amfani da alu. Sannan mun kawo yadda Allah ya amfani da kowannensu a cikin Alkur'ani, kuma da maganganun malamai game da bambance-bambance da ke tsakaninsu da kuma inda suka haɗu da inda suka rabu. Shi kuma mun yi magana a cikin shiri na farko na cewa su wane ne ahlul baitin asali, dawa dawa ne. A cikin shiri na biyu mun yi magana game da Banu Hashim, wanda ke su ne suka shiga cikin Ahlul Baiti ta hanyar zumunta, suka haɗa jini da Annabi sallallahu alaihi wasallam. Mun yi bayani wane ne cikin Ahlul Baiti, ya aka yi aka haɗa zumunta, wane ne Abdu Manaf, wane ne Hashim, wane ne Abdul Muttalib, wane ne 'ya'yan Abdul Muttalib. Mun yi bayani cewa 'ya'yan Abdul Muttalib guda 10 ne, guda nawa suka riski musulunci, guda nawa suka karɓi musulunci cikin da jikokinsu, duk mun yi wannan bayanin. Wannan shirin za mu yi magana ne game da matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dama Ahlul Baiti, kamar da muka yi bayani a shiri na farko da shiri na biyu, sun ƙunshi abubuwa guda biyu. Sun ƙunshi Banu Hashim, yan uwa Annabi sallallahu alaihi wasallam na jini, musulmi cikin su, sannan sun ƙunshi matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Don haka Ahlul Baiti gida biyu ne, akwai yan uwan Annabi sallallahu alaihi wasallam na zumunci, sannan kuma akwai matan shi na aure. Shirin da ya gabata mun yi magana yan uwan shi na zumunci da wa da wa ne, kuma ya aka yi, mi suka hada, mi ya hada da su, waye musulunta cikin su, waye bai musulunta ba. A wannan shirin kuma za mu yi magana cewa shin matan Annabi suna cikin ahlu baitihi, suna cikin ahlu Muhammadin? Ansa shine eh, matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin iyalai ne, suna cikin Ahlul Baiti. Dalili akan haka shine, na farko a yare in an ce Ahlul Baiti, mutanen gida, kamar yadda Ibn al-Jauzi ya ce, suna ɗaukar duk wanda yake koma, an ce iyalan wane, duk wanda yake dogara ga wane, ko ta nasaba ko ta sababi. Ta nasaba kamar ɗiyan shi, an ce iyalan gidan wane, 'ya'yan shi, shi ya haife su. Akwai ta sababi, shine ya auro su ya kawo su gida. Don haka da Larabci an ce ahlu wane ko ahlu baiti wane ko alu wane, to iyalai ne ake nufi, iyalai ne wanda ke mata ne suna shiga ciki. Wannan ko da Hausa ma, ko da yarenmu na Hausa, ko wani yare aka ce iyalan gidan wane, matan sun shiga ciki. Ko da Turanci aka ce family gidan wane, to shi ma matar shi ita ce ta farko da take shiga a cikin family ɗin shi. Don haka iyalan gidan Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan ta hanyar Larabci, ta hanyar yare, ta hanyar urfi, cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin iyalai ne suke. In muka diba Alƙur'ani, Alƙur'ani gaba ɗaya in ya kira ahalu baitin, to yana nufin mace ce, ko ba ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ba. Yanzu bari mu koma baya mu diba cikin Suratul Hud. Allah yana magana Annabi Ibrahim lokacin da mala'iku suka zo za su wuce wajen Annabi Ludu su halakar da mutanen Annabi Ludu, suka fara tsayawa gidan Annabi Ibrahim su mai bisharar cewa zai haihu. A lokacin Annabi Ibrahim bai da ɗa ko ɗaya, mata ɗaya garai. Da aka bata bisharar haihuwa ta yi mamaki, sai suka ce mata a ta'jabina min amrillahi. Yanzu mala'iku ke magana da matar Annabi Ibrahim, suka ce mata a ta'jabina min amrillahi, kina mamaki daga al'amarin Allah don kun tsufa, don ke kina bakarariya baki taɓa haihuwa ba, yanzu Allah ba zai baki haihuwa ba. Ai rahmatullahi wa barakatuhu alaikum, rahama Allah ce da albarka ta gare ku ahlal baiti, ya ku Ahlul Baiti. Mala'iku suna magana da matar Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim bai da ɗa ko ɗaya, bai da ɗan uwa da ya imani da shi in ba Annabi Ludu ba. Yana magana da shi, amma mala'iku suna magana da matar sun ce mata Ahlul Baiti. Ya ce a ta'ajabina min amrillah, ke yanzu mata Annabi Ibrahim kina mamaki daga al'amarin Allah ne? Rahmatullahi wa barakatuhu alaikum ahlal baiti, ai rahama Allah ce da albarka ta gare ku ya ku Ahlul Baiti. Kaga matan mutum kenan ita ce Ahlul Baiti. Qur'ani ya kira matan Annabi Ibrahim Ahlul Baiti. Haka a cikin Suratul Taha Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba mu labarin Annabi Musa alaihi salam. Allah ya ce wa hal ataka hadithu Musa Allah ya ce labarin Annabi Musa ya zo maka ya kai Annabi Muhammad, idh ra'a naran faqala li ahlihim kuthu inni anastu naran la'alli atikum minha biqabasin aw ajidu 'ala nari huda. Allah idh ra'a naran, lokacin da Annabi Musa ya gauta, faqala li ahlihi, sai ya ce ma iyalai ne. A wannan lokacin Annabi Musa ɗako ɗaya bai da, ya fita daga Misra ya je Madiyana ya yi aure. Da ya yi aure a Madiyana ya ɗauko mata ta zai dawo Misra, yana ga hanya sai ya cinkai wuta. Sai Allah ce idh ra'a naran, lokacin da Annabi Musa ya ga wuta, faqala li ahlihi, sai ya ce ma iyalai nai. Waye iyalai ne? Mata tai. Kaga Alqur'ani na kiran ahalin mutum mata tai. To don me shi Annabi sallallahu alaihi wasallam za a cire shi daga cikin nan? Annabi Ibrahim da ya ce Allah ya ce Ahlul Baiti, yana nufin matar shi kadai ita ake magana. Annabi Musa da Allah ya ce ma ahlihi, mata ta yake nufi. Don me Annabi sallallahu alaihi wasallam ahlihi ba za su kasance mata ta ba? Idan muka diba Suratul Ahzab inda Allah ya magana Ahlul Baiti na wannan al'umma, Allah da matan Annabi ya fara kira, ya nisa annabi, ya ku matan Annabi, lastunna ka ahadin minan nisa'i, ku ba tamkar sauran mata ba ne. Lastunna, Allah yana magana da lamirin mata. In ittaqaytunna wala takhda'na bil qawli fayatma alladhi fi qalbihi maradun wa qulna, ku matan Annabi ku ce qaulan ma'rufa. Aya ta gaba, wa qulna qaulan ma'rufa wa qarna fi buyutikunna, duk lamirin mata. Ya ku mata Annabi ku tabbata a gidajenku, wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatil ula, wa aqimna salata, ku tsaida sallah ya ku matan Annabi, ba a ce wa aqimus salata ba. Wa atina zakata, ku matan Annabi ku ba da zakka. Wa atina Allah, ku matan Annabi ku yi wa Allah da'a, wa rasulahu, ku yi ma manzon Allah da'a. Sai Allah ya ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti, ai Allah yana son ya tafiyar muku da kazanta ne ya ku ahlal baiti, ya ku yan gidan Annabi, wa yudahhirakum tadhira, kuma Allah yana son ya tsarkake ku tsarkakewa. Wa sai me Allah ya ce ta gaba, wadhkurna ma yutla fi buyutikunna, ku tuna ku matan Annabi abin da ke sauka na ayoyin Allah da hikima a cikin gidajenku. Watan duk ayar da aka gaba ta da ayar ita da bayan ta duk lamirin mata ne da ita, ya ku mata. Cikin wannan lamirin Allah yana magana da matan Annabi ne, sai ce Allah yana nufin ya tsarkake ku ne ya ku Ahlul Baiti, ya ku ahalin wannan gidan. Kai kenan su suka shiga da nassin Qur'ani, su ne Ahlul Baiti. Yanzu kana iya kawo wata iskali, sai ka ce ai ayat ta zo ne tana maganan mata mata, amma ta ga Ahlul Baiti su ta yi lamirin maza. Misali Allah cewa yi wa qarna, ya ku mata ku zamna cikin gidajen, wa qarna fi buyutikunna, kunna lamirin mata, wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna, duk lamirin mata, kada ku yi fita irin fita ta jahiliya na matan jahiliya na farko. Wa aqimna, ya ku mata ku tsayi da sallah matan Annabi. Wa atina, ya ku matan Annabi ku ba da zakka. Wa aqina, ba a ce wa aqi'u ba, ku yi maza su shiga, mata ɗaya ake magana, ku yi ma Allah da'a da manzon shi. Sai Allah ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yudahhirakum tadhira. Sai Allah ya kawo lamirin maza, inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa, Allah yana son ya tafiyar da kazanta, bai ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankunna rijsa ba. To sai wani ya ce ka gani wani na nuhin wannan ayat, wannan jimlar ba da su take ba, kuma wa yudahhirakum, Allah ya tsarkake ku, sai aka yi amfani da lamirin maza tadhiran tsarkakewa. To sai mu ce ba haka ba ne. Ya lamarin yake shine Qur'ani idan yana amfani da ahal, iyalai, to yana amfani da lamirin maza ne. Haka ake iyalai, in za a ce iyalan gidan wane, to da Qur'ani in yana amfani da shi yana amfani da maza ne, yana amfani da lamirin maza ne. Ya muka gano haka? Mu koma kissar baya ta Annabi Musa. Idh ra'a naran, lokacin da Annabi Musa ya ga wuta, fa qala li ahlihi, sai ya ce ma iyalai ne, mata ta ɗaya annan wannan lokacin, sai ya ce mata umkuthu, ku jira ni. Bai ce mata umkuthi, ke mata ta ki jira ni ba, saboda Allah ya ce ahlihi, tunda ahal ya zo to za a ce umkuthu, ku tsaya. Haka lamirin maza ake amfani ayi magana iyali. Wannan shine siyaki na Qur'ani. Inni anastu naran, na tsinkai wuta, na hango wuta. Sai Allah ya ce la'alli atikum, bai ce la'alli atiki min habi qabasin, zan je in samu wuta in kawo miki, ko in samu gefen wuta in kawo miki, a'a, sai ce zan kawo muku. Don haka Qur'ani haka yake. Don haka ko an ce inna ma yuridu Allahu liyuzhiba ankum rijsa ahlal baiti wa yutahhirakum tatheera, ayi amfani da lamirin maza, Annabi Musa ma da yana magana da mata ta lamirin maza ya amfani da shi. Saboda me yasa an ce ahlihi? Zaka ka'ida ce an ce ahal, to ana amfani da lamirin maza ne. Kaga waɗannan ayoyin sun nuna mana cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam suna cikin Ahlul Baiti. Idan muka leƙa sunnan Annabi sallallahu alaihi wasallam, sai mu samu hadisai da yawa suna nuna cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Ahlul Baiti suke. Cikin su akwai hadisin Abi Humayd Sa'idi wanda yake cikin Sahih Bukhari da Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya koya mu ne da muka salati. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ce, aka tambaye Annabi, ya za mu yi ma salati? Allah ya ce inna Allaha wa mala'ikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Allah da mala'iku ne suna salati ga Annabi, ya ku ne kuka yi imani ku yi salati gare shi kuma ku yi sallama sallama. Suka ce Annabi mun sai ne muke sallama gare ka, mun zo mu ce assalamu alayka ya rasulullah, amma ba mu san yadda za mu yi ma salati ba. Annabi koya muna yadda za mu yi ma salati. Sai Annabi ya ce qulu, ku ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Hadisin na cikin Bukhari da Muslim. Annabi sai ya ce ku ce Allah ka yi salati ga Annabi Muhammadu da matan shi da zuriya ta yi kamar yadda ka yi salati ga iyalan Annabi Ibrahim. Ya zo a riwayar wasu kamar Abdullah bin Mas'ud da wasu cewa aka yi Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Nan Annabi ya koya in za a salati a ce Allah ka yi salati ga Muhammadu da iyalan gidan Annabi Muhammadu. Da ya zo ga hadisi Abu Humaid Sa'idi, sai Annabi ya fayyace muna suwa ake nufi da iyalan gidan Annabi Muhammadu. Sai ya ce ka ce Allah ka yi salati ga Annabi Muhammadu da matan shi da zuri'a ta. Mata da zuriya su ne iyalai kenan. Kaga wannan hadisin ya raba gardama kwata-kwata. Hadisi ne cikin Bukhari da Muslim cewa in za a salati ana cewa Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama sallaita ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi kama barakta ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Don haka yanzu in ka tashi salati ko ka faɗi haka, ko ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa ali wa ala wa Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, ko ka ce Allahumma salli ala Muhammadin wa azwajihi wa dhurriyyatihi, duka ɗaya ne. Ashe Annabi sallallahu alaihi wasallam ya nuna muna duka ɗaya ne. Cikin hadisan da ke nuna cewa iyalan gidan Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam Ahlul Baiti ne, akwai hadisi Abu Hurairah da yake cikin Sahih Muslim. Annabi sallallahu alaihi wasallam addu'a ya ce Allahumma ja'al quta ali, Allahumma ja'al Aisha ala Muhammadin quta. Allah ka sanya abincin iyalan Annabi Muhammadu ya kasance yau suke samu su ci. Allah ka sa iyalan gidan Annabi kada su yi kuɗi. Haka Annabi ya addu'a. Allah ka sa iyalan gidan Annabi su samu abin da suke ci kullum, ya kasance iyaka arzikinsu arzikin abinci ne. Allah kada ka sa su zama manyan masu kuɗi. Ko dai ka ce ba ansa wannan addu'ar ba kuma baka isa ba, Annabi ya yi addu'a ka ce Allah bai ansa ba, ko kuma Allah ya ansa ya aje ta ga matan Annabi kaɗai. Domin cikin Ahlul Bait akwai wanda suka yi kuɗi sosai, akwai wanda ba abincin yau suke samu ba, amma iyalan gidan Annabi fa, Nana Aisha radiyallahu anha ta ce muna ba mu taɓa kwana uku muna cin masa ta sha'ir ba muna ƙoshi da ita. Kullum kawai abin ranna ake samu a ci a ƙoshi, abin ranna ake samu a ci a ƙoshi. Duk wannan me yake nuna maka? Yana nuna wannan addu'a kenan ta ansu ga matan Annabi sallallahu alaihi wasallam. Su suka yi wannan rayuwar ta abincin yau shi kenan, abincin gobe shi kenan, kuma Annabi sassa ya musu addu'a. Don haka su ne, don haka za mu ce Allah ya ansa wannan addu'a ta Allahumma ja'al quta ali, Allahumma ja'al Aisha ali Muhammadin quta, ko Allah ka sanya abinci Annabi Muhammad, iyalan Annabi Muhammad ya kasance kullum ake samu abin da ake ci ba a kuɗi. Wannan Allah ya anshe ta ne cikin mata ne domin ya nuna mata ne su ne iyalai ne. Akwai hadisin da Ibn Abi Shayba ya fi suwa cikin Musannaf ɗin shi, Ibn Hajar ya ce hadisi ne hasan, Albani mani ya inganta shi a cikin Silsilar Sahiha, cewa an kawo mana na Aisha kyautar nama na shanu, sai ta sadaka, sai ta ce a maisuwa, inna alu Muhammadin la tahillu lana sadaqa. Ta ce a maida wannan abinci da aka kawo mana sadaka, mu iyalan gidan Annabi Muhammadu ne, sadaka ba ta halatta gare mu. Dama Annabi sassan ya faɗi cewa sadaka ba ta halatta ga iyalai ne. Saboda haka cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin iyalai ne suke, wannan shi Allah dalilai daga Qur'ani da Sunna.
Akwai wasu wa'inda ba 'ya'yan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wanda ba mata Annabi sallallahu alaihi wasallam, su ne Banu Hashim, mun faɗe su, amma ta dalilai da yawan dalilai, babu yawan dalilan shiga cikin Ahlul Baiti kamar yawan dalilan da ke nuna mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Ahlul Baiti ne, tare da cewa Banu Hashim Ahlul Baiti ne, mata Annabi sallallahu alaihi wasallam Ahlul Baiti ne. Don haka yanzu muna da Ahlul Baiti guda biyu. Muna da Banu Hashim da muka yi bayani a karatun da ya wuce a shiri na biyu. Mun yi bayanin Banu Hashim Ahlul Baiti ne wanda suka musulunta cikinsu. Na Hashim yana da ɗa da ake ce ma ɗaya kawai ya yi surviving cikin ɗiyan shi, Abdulmuttalib. Abdulmuttalib yana da 'ya'ya guda 10, huɗu kawai suka riski musulunci, da Hamza da Al-Abbas da Abu Lahabi da Abu Talib. Biyu suka karɓi musulunci, Hamza da Al-Abbas. Biyu ba su karɓi musulunci ba, tabbata da Abi Lahabin. Abu Lahabi bai karɓi musulunci ba da Abu Talib. Cikinsu Hamza ya rasu bai bar ɗa ko ɗaya ba. Shi kuma Al-Abbas shine babba. Haka duk cikin Ahlul Baiti babu wanda ya girma Al-Abbas, shine ake fara da shi na farko. Saboda me? Saboda shi da gida da zuri'a da suka yi imani. Sannan yau mun tabbatar da cewa matan Annabi sallallahu alaihi wasallam cikin Ahlul Baiti ne ta hanyar hankali, da an ce iyalan gidan wani matan shi ake nuhi. Qur'ani bai yi amfani da iyalan gidan wani ba face yana nufin matan shi daga farko. Haka aka yi ga kissa Annabi Ibrahim cikin suratul Hud, kissa Annabi Musa a cikin suratu Taha, kissa Annabi sallallahu alaihi wasallam da matan shi a cikin suratul Ahzab, kuma hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da ke nuna haka duk mun kawo su a cikin Bukhari da Muslim da wajen Bukhari da Muslim. Don haka matan Annabi sallallahu alaihi wa sallama Ahlul Baiti ne. Anan muka kawo ƙarshen wannan shirin. Abinda muka faɗi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya shafe shi cikin zukatanmu, ya shafe shi cikin littafanmu. A shiri na gaba za mu ji falala Ahlul Baiti. Wai me yasa muke shiri game da Ahlul Baiti? Wai me yasa kamata ka zo ka saurari ana magana game da Ahlul Baiti? Wai me yasa Ahlul Baiti suke da muhimmanci? Ahlul Baiti ba ordinary mutane ba ne kamar sauran mutane ta gehen falala. Suna da wata falala da daban da ta keɓance su, wadda Qur'ani da hadisan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam za su faɗa muna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.